Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan gidan Darul Dalili Foundation TV3. Gida ne da muke bayar da abubuwa mujarrabai, wato sirrika wanda yake na matsaloli na rayuwa. Duk wanda Allah ya wa alfarman shiga wannan gidan kuma ya ga zai iya jarraba waɗannan abubuwan, to ya ɗauka ya jarraba. Idan ma ba za ka iya jarraba ba, ka san mai buƙata wani zai iya yi, to Allah ka ɗauka ka bashi, ko ka yi ko ka ba waninka ya yi, ko ka sanar da wani ya yi. Wannan dai mu mun bayar fi sabilillahi ne, kuma kai ma idan ka yi hidima ga wannan gidan, ka ɗauka ka yaɗa wannan ga wani wanda ya ɗauka kuma buƙatunsu sun biya, to za ka samu ladan wannan aikin da ka yi, kuma insha Allahu ta'ala buƙatunka kai ma Allah zai biya maka. Eh, mun ba da ne fi sabilillahi wa rasuli. Wato abubuwa wanda suke da fa'ida, musamman dai kamar yadda dai ake ɗan mun tambaya ga wasu abubuwa. Yau duka dai ayyukan namu na abubuwa ne wanda aka ɗan sha yawan tambaya na. Na ɗan tattara tambayoyin da ake mun, to su ne nake so in ɗan bayyanar da sirrikan kamar haka. Wato sirri na mutumin da ya bar gida kuma ya daɗe baya gida. Wani za ka ga idan ya fita ya tafi, asiri ne aka yi masa ko kuma jifansa aka yi ko an yi masa kurciya, sai ya daɗe baya gida. Wani kuma dai haka kawai rayuwansa baya son gidan, sai ka ga ya tafi kuma ya daɗe bai dawo ba. To ga wanda suke da buƙatuwan son lalle wannan da ya tafi ya dawo gida, to ga sirrin da ake jarrabawa kamar haka. Wato shi wannan sirrin da ake yi, sirri ne wanda yake insha Allahu ta'ala duk wanda ya bar gida aka jarraba masa shi, to zai juyo hankalinsa zuwa gida kuma zai dawo gida cikin sauƙi da yardar Allah. Eh, sirri ne matuƙar amfani sosai sosai. Wato yadda ake wannan sirrin, wato shine idan ɗan uwanka ya yi nisa baya gida, to sirrin nan yadda ake yin sa, za ka samu waje mai kyau mai tsarki, kuma za ka rubuta Yasin ƙafa ɗaya gaba ɗayanta. Idan ka rubuta Yasin ƙafa ɗaya gaba ɗayanta, ko a ina duk ayanta, ko ina inda aya yake za ka rubuta sunansa ƙafa ɗaya. Duk inda sunan aya yake za ka rubuta sunansa ƙafa ɗaya.